Alhaji ya yi tafiya ko? To, ya da su lafiya. نعم نعم، إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، يومنا الأربعاء kenan ko safiyar Laraba, Alhamis kai ko safiyar Alhamis kenan, yau 11 kenan ko 10 ne yau? 11 ne, ba je muka ce 10 ba? To 11 ne dai ga watan Rabi'u Sani dai, ina kyakkyawan zaton 11 ne. Yauwa, 11 ne yau, jiya muka yi 10 ko? Yau kuma 11 ga watan Rabi'u Sani zai kasance. To ashe jiya kuri muka faɗa kenan. Sun ce yau nawa? Yau 10 ga watan Rabi'u Sani shekara ta 1042, wanda ya daidai da 26 ko ga watan Nuwamba shekara ta 2020 daidai. Muna cikin littafin Mufsidatul Qulubi, littafin da yake jero mana wato munanan ayyuka na zuciya wanda dan mu nisance su, ka san su kuma ka nisance su. Muna cikin mufsidi na uku, shine aljidal wal mira'u. Za mu tashi wani babi da malamin ya kulla mana, shine shuruɗul mujadalati ay al mahmudi, musu da jayayya ko jayayya ko musun da ake ƙauna ko ake so, wanda ya halatta yi, tunda mun ce akwai wanda ya halatta yi, wanda za ka ja da kafiri ko za ka ja da wanda bai fahimci addini ba, ko ɗan uwanka ma musulmi, za ka wayan da kai ka fahimtar da shi wannan fa abin da ka fahimta ba daidai ba ne. Dole wani sa'in sai an ɗan kwama ko sai an ɗan kakkawo wasu hujjoji da shauransu. Wannan musun ai mahmudi ne, ai ya halatta. Allah ma ya umarce mu da mu yi shi, tunda ya ce wajadilhum billati hiya ahsan. Ana ganewa da kyau. To kaga wannan mujadala menene sharaɗanta? Dole tana da sharaɗi, dole a kiyaye. In dai za a irin wannan mujadalar sai an ɗabbaka waɗannan sharaɗai guda 19 da malam zai kawo mana. Ga su kamar haka. Malam ya ce labudda, dole ne, dole ne an na'arifa, musan ma za naltazimu. Eh, nan da bakwai za mu tashi, ashe mun ɗan fara ko muna cikin wato shuruɗul mujadala kenan. Mun yi guda shida, za mu tashi na bakwai ko? Sabi'an, malam ya ce ladabi na bakwai, an ya kuna mutahalliyan, ya zamo mai siffantuwa bil hilmi was sabari, juriya da haƙuri. Alhilmu sama yake da sabaru, sai sa nan ya fara da shi. Sai sa za ku ga kamar yadda malamai suka ce Allah ya siffata kansa da halimu, ma ba za ka ji ya siffata kansa da saburu ba. Duk Ƙur'ani babu inda Allah ya ce sunansa saburu, don haka ba shi daga cikin sunayen Allah saburu, sai dai halimu. Halimu ne. Ana siffata Allah da sabari ne amma a yayin ba da labari, amma ba a siffa ba. Na fatan ka gane. A siffa an ka duba Qur'ani kakab ba za ka ji Allah ya ambaci sunansa da as-saburu ba ko as-sabiru. Mu yake kira saboda shi ana gitsewa. Suka ce shi sabaru zai iya karewa, amma hilmu baya karewa. Ka ji dalilin da yasa kenan. An gane, za ga an ce kai wani fafifinsa yau hakurinsa ya kare ko, to sabari kenan. Amma halimu ita ce siffar da ake so ka lazamta da ita, ita ba a gitse ta, ma'ana ba ranar da za a ce mutum ya daina yin ta. To sai sa nan ake cewa juriya da haƙuri, ko ka ce haƙuri da juriya. Na fata an gane, dan sabar din shine juriya. An gane, tsare zuciyarka yayin da wani abu ya yunkuro, yayin da wani fushi ya yunkuro. Ai daga nan aka ɗauko sabaru, shine habasun nafsi, rabaɗin nafsi. An gane, isbiru wa sabiru, ka gani, isbiru, ku yi haƙuri ku ƙara juriya. Lallai ne ga dukkan wanda za ku yi ainihin waɗan musu na jayayya, na fahimtar addini, na ga wayar da shi da za ka yi, ganar da shi da za ka yi, ka siffanta da juriya da haƙuri. Domin li'annahu, domin shi biduni tahalli bil hilm was sabri, ai al mujadala nan da za ku yi, Idan ta zamo ba a siffantu da juriya da haƙuri ba, tanqalibul mujadalatu, ita wannan jayayyar sai ta juye, sai ta koma ila niqashatin aqimatin, sai ya zamo tattaunawa ce mara amfani. Aqima daga ai mace aqima mara haihuwa aka samu, ko an gane haihuwa ba tana da muhimmanci ba, tana da amfani ga mace. To sai ya koma ainihin wato tattaunawa ce wacce bata haifar da amfani, bata haifar da komai ba, ba ta da wani amfani. Tunda so ake jayayyar tattaunawar ta zama wani haske ne, wani buɗi ne da shi zaka wayar da kai da bai gane ba ya fahimce ka. To kuma babu juriya, ba haƙuri, da ya faɗi magana ka fusata, ko ba ka ba ne, da shi ya faɗi magana ka kasa daurewa akan magana, ka ji ta da girma da wani abu. To kaga sai ka yaɓo maganganu ka, to sai ta koma da gingimo, ya koma kuma ramuwa. Ka faɗa, ka faɗa, yana ta rama, ba za. Saminan malam ya ce na takwas, sharaɗi na takwas, an yakuna mutarasiyan muta'anniyan, duk ma'anarsa ɗaya. At-tarayyusu, at-ta'anni, siffantuwa da mai rashin garaje, ya zama mutarayyisan, an gane, muta'anniyan, ka zama mai sannu sannu, an gane ko, kada ka yi garaje. La ya ajal, gashi ne ya ƙara fassara ma kalmar mutarayyisu. Daman duk shugaba ma ana son ya zama mutu, saboda ci da zucin nan nasa garaje shi dai ya ga sun yi nasara, garin garajen nan sai ya je ya afka inda za a zo a cin musu. Saboda haka idan aka naɗa ka a matsayinka na shugaba ko na kwamanda, kai sai an ma nazari, an ga mutum ne mai juriya da haƙuri ko mutum ne mai gaggawa da garaje. In kana da gaggawa a shugabanci, kana da gaggawa, ba a naɗa ka shugaba, kuma ba a naɗa ka kwamandan yaƙi. Kai jama'a kake sa Allah gane ka ce a mutu kawai, alhali za a tsaya ne a yi strategist, a yi wani tsari yadda suka ga ko mutum ɗaya ba kai asararsa ba. Ba buƙata yake a yaƙi ba duk ku mutu gaba ɗaya, ko kuma ku karkashe su kuna gama kuma a ce an ƙarar da wa. Ana buƙatar a je yaƙi a dawo ba ƙwaya ɗaya da ya kwarza ne ma, ballantana a ce wani ya mutu. An gane? To wannan ba yiwuwa sai in kana da juriya, sai kuma kana da nutsuwa. To ana buƙatar in za ku yi musu na addinin musulunci ya zama kana da me? Kana da nutsuwa, sannan kana da me? Kana da sannu sannu, ban da garaje. Domin me? Farubbama zai iya yiwuwa anna shakhsa al-akhara, shi ɗayan wanda kuke so ku yi tattauna da shi ɗin, lau a faraga ma indahu, da zai zazzage abin da yake wajensa na bayanan da yake so yi, na hujjojin da yake so ya kawo, to lanta hanni kashu, sai ka ga rigima ma, maganganun ma sai ka ga an gama, sai ka ga maganan ma ta kare. Bi mujarradi hikayati kalamihi, da zarar ya gama kawo tattaunawarsa, da zarar ya gama kawo labarinsa, yana gama tattai ya ce aini daman hujja ta kaza da kaza, yana gamawa, kai kuma kafin ya gama har ka kagu kana ƙoƙarin ka gitse maganarsa. Ba a so. Ana ganewa? Ka nutsu, ka bari har sai ya gama. Yana gamawa ma, fa yakunu kalamuhu yuguni anir raddi, sai ya zamo maganarsa ma ta wadatar ga yi mar raddi, anir raddi alaihi, ga yi mar raddi. Fasbir alaihi, dan haka jure, ka yi haƙuri, ka bari ya ƙarasa abin da yake so ya ce. Wa da'ahu ya farugu ma indahu, ka bari ya gama zazzage abin da yake zuciyarsa, shine ya farugu. Ina fata an gane. Ka bari ya zazzage duk abin da yake zuciyarsa. Faqad yakunu mutasawwir alqadiyya, zai iya yiwa abin da ake so a tattauna akai ya hararo ta kakab, bi shakalin muayyanin, da wata sura muayyana wacce ake buƙata. Masu sauraro ma ina gama jawabin sai kaga ya gama kama kansa. An gane? Sai kaga mutane ma suna dariya, ana cewa ai wannan zancen da ya bayar, labarin da ya bayar, duk tattaunawar da ya yi, ya kashe kansa. Fa iza daraha ma indahu, idan ya wurugo abin da yake wajensa, ana nufin yayi bayanin abin da yake wajensa, ikita shafa khata'uhu, sai kuskuren sa ya bayyana. To kai kuma ka kasa guri da ka kasa barin sa ma ya faɗa abin da yake so ya faɗa, nan wajen sai ga ba za a ci nasara ba. Amma idan ka ƙyale shi, ka zama mai juriya, mai haƙuri, mai sannu sannu, har ya gama zazzage abin da yake, malam yake cewa ba mamaki abin da ake zuwa tattauna an ƙare. Shi da kansa da an gama aka ce to ai abin da ka faɗa, ka san ka faɗi kaza fa, ka faɗi kaza, eh, ka ga yayin shiru, sai ka kuskuren sa ya bayyana. A lura da wannan da kyau, in ji malam. Tasi'an, ya ce sharadi na tara, labudda min iltizami sidiqi, shine mai wahala. Dole sai Allah zamci gaskiya a kowane janibi, da kai da shi sai kullu zamci gaskiya. A yi sharaɗin abin da duk zaka faɗa gaskiya zaka faɗa, ni ma abin da duk zan faɗa gaskiya zan faɗa. To idan kai ƙarya ba za a ci nasara ba mala. Wala taqafu, Allah yana cewa kar ka ainihin wato bibi, shine taqafu, wala taqafu, kakka bibi, ma laysa laka bihi ilmun, abin da baka da ilimi. Ba na tsayuwa ba ne. Dan wani sa ce kar ka tsaya ga abin da baka da ilimi, ba haka ba ne. Da abin da baka da ilimi akai kakka bibiye shi, dan daga ƙeya ne, daga kafa ne. Kafa ya kafu, kaji yana da woko. To in za a yi hani me za a ce? La taqafu, sai a share me? Sai a share wa din. Ai na sha gaya muku ko, duk fi'ili mai illa idan za ka yi umarni to za ka share harafin ƙarshe ne. In ka share harafin ƙarshe sai ka wanzatan da ainihin fataha ko rufu'a ko kisra. Idan mu'talli ne da wawi sai mu ga rufu'a, gashi nan wala taqafu, kaga mu'talli ne da wawi. Idan mu'talli ne da ya sai mu ga kisra, irimi ko. Idan mu'talli ne da alif sai mu ga fataha, ihsha, ihsha. Ana ganewa? Akhsha, ihsha. Da Allah ana ganewa? To kaga nan ai wala taqafu, idan na tsayuwa ne cewa za a yi wala taqif, ka ringa kiyayewa. Kaga na tsayuwa kenan, wala taqif, dan daga waqafa ne ya kifu, sai ka ce qif. Ka gani, shi wannan misalin ne, shi wannan fi'ili ne misali mai illa da wau a farko, mai illa. Idan illa a farko take sai a ce wa fi'ilin misalu, shine irin su yasara, irin su warisa, irin su waqafa. Kaga harafin illa a ina yake? A farko. An gane? Idan harafin illa a tsakiya yake muna cewa wannan fi'ilin ajawafu, shine irin su kama. Haka yake ce ya qumu, ba ga harafin illa a tsakiya yake ba. Sama ya sumu, da Allah ana ganewa? Idan harafin illa a ƙarshe yake sai mu ce ma annaqisu, naqisi, shine irin wannan. An gane? Da'a ya da'u, kaga harafin illa a ƙarshe yake. Ƙafa ya ƙafu, safa ya safu, saba ya sabu, duk harafin illa a ƙarshe yake. Ana ganewa da kyau ko? Idan kuma harafin illa fa lafifin mafaruƙin kenan da lafifin makarunun. Idan harafin illar ya zamanto yana ainihin wato farko da ƙarshe, tsakiya aka samu harafi mai sahihi, ka gane, sai mu ce allafiful mafaruku. An gane da kyau ko? Shine kamar wa'a, wa'a, kaga ga wawi a farko ko ga alif a ƙarshe, tsakiya harafi sahihi, sai mu ce wa'a. Wannan shi muke ce lafiful mafaruku, saboda an samu wani harafi da ya raba. Akwai lafiful maqarunu idan harafin illa guda biyu a jere a cikin fi'ilin, kamar dawa. Kalli dawa, kaga ga wau ga alif, kaga a nan maqarunun a haɗe suke ko a jere suke a haɗe, shi muke ce lafiful maqarunu. Wannan shine ainihin kashe-kashen fi'ili mai illa. Dan shi kansa fi'ilin zaka ce ya kasu gida biyu. An gane? Kashe-kashen fi'ili in muka rinka kasa ma fi'ili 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 gida 10 ya kasu. Za mu ce fi'ili ya kasu ila sahihin wa mu'tallin. To sahihi ya kasu gida uku, shi kuma mu'talli ya kasu gida biyar. Shine yanzu gida biyar nan da na gaya ma. Da Allah ana ganewa? Shine wala taqafu. Wannan karatun da ya jawo hakan ko? Allah ya samu dace. Wala taqafu, kada ka rinka bibiya kenan, tun daga ƙiya aka ɗauko shi, ai daga kafa ne. An gane? Sai Allah ya amfani da fi'ilin kafa, ita kuma ba ƙiya take ba. Kar ka rinka bibiyar abin da baka da ilimi akai. Inna sam'a wal basara, ana ganewa da kyau ko? Domin me? Domin ji da gani, wal fu'ada da zuciya, kullu ulaika, kowane ɗaya daga cikin waɗannan, kana anhu mas'ula, sai an tambaye ka. To kar ka yadda kunnen ka ji abin da ba daidai ba, kar ka yadda kenan idanka ya ga abin da ba daidai ba. An gane ko? Kar ka yadda ka ji ƙarya, kar ka yadda idanka ya ga abin da ba daidai ba, kar ka yadda zuciyarka ta rinka ƙudurce abin da bai halatta ta ƙudurce ba, don kowanne sai an tambaye shi. Ashiran, mala ya ce sharaɗi na 10, labudda min at-taraffuqi bil khasmi, kuma dole ne ka tausaya wa abokin rigimar taka. At-taraffuqi, tausaya mar sannu sannu, na ba ta an gane, kada a tsananta, ba a buƙatar tsanani, in aka yi tsanani ba zai fahimta ba. Mala ya ce wa hazihi nuqdatun muhimma jiddan. Kun ga wannan sharadi, mala ya ce nukuda ce muhimmiya. Fa nahnu mu indama nuna natanaqashu, lokacin da muke tattaunawa, fi mas'alatin, akan wata mas'ala ma daban, fi mas'alatin ma zaka ce a wata mas'ala daban, innama nuridu, ai muna so ne ko an nasula ila natijatin, ai so muke mu samu sakamako mai kyau. Duk lokacin da yake tattaunawa akan wata mas'ala, in ji malam ya ce so muke mu samu sakamako mai kyau.
Wa nasil ila alhaqi, so muke mu kai ai mu gano gaskiya ko? To walaysa alhadafu, ba wai manufa ba ne imda alwaqti, kawai a bata lokaci, aw zuhura ahadina ala al-akhari, ba manufar tattaunawa bace a ce ɗaya yarin jayi ɗaya, shikenan ai shewa ai munna, ko kuwa ai farin ciki, shi ɗayan ya farin ciki, ko yan ɓangaren ɗayan. Shine fa sharaɗin fa mujadala inda ta addini ce. In kun zo ga wancan janibinsa, ga ni janibina, da ku da mu da ni da shi, da ya zama burinmu ɗaya, so muke mu gano gaskiya. To in ko so muke mu gano gaskiya, malam, ai ba burinmu a ce ɗaya yayi nasara amma ɗayan amma dariya ba, ko ba haka ba ne ko? Duk burinmu mu dace. Fala yanbaghi kasarul mukhasami, dan haka bai halatta ba, bai kamata ba a karya abokin rigima. Daga sanda aka zo za a fara ma rigima a ce an karya shi, ba muradin mu karya shi ba. Au ihrajuhu, ba bukatan mu a ga an kunyata shi ba. Amaman nasi shine ihrajuhu, a kuntata masa, a kunyata shi a gaban mutane, ba shine muradin wannan mujadalar ba. Awa adamu itaihi, ba muradin mu ba a kasa bashi dama na fursatan, wa a kasa bashi dama littaraju'i akan ya dawo. Ai so ake idan ba a daidai yake ba ya dawo ko a bashi damar ya dawo ko, ai muradin mu kenan mu yayin da za mu ainihin tattauna a wannan rigimar. Awul inhiyalu alaihi, ba muradin mu a farmar ba, al inhiyalu a fammar, ba muradin mu ba ne a fammar, bil ibaratil qasiya, da maganganu masu kaushi, aljariha, masu illata shi. Ai ba shine muradi ba. Ba muradi dan kai Allah ya hore ma zalaka, Allah ya hore ma hujjoji ba, kaga ka kasara shi, ka gaya ma bakakin maganganu, ka gaya ma ainihin kalmomin da za su ainihin illata shi ba, ba shine muradi ba. Aw ja'aluhu, ba muradin rigiman nan ko musun nan, ba muradi ake ba a sanya shi ya zama maskharatan, wanda za a ringa rena shi, ko kuma wa madhakatan linnasi, ba muradin mu ya zama abun da mutane za su ringa mai dariya ba. Maskhara shine a rena shi, madhaka ya zama shi kansa wai a ringa mai dariya ba. An gane? Ai ba shine muradin mu ba. Idan mun zo muna tattaunawa akan gano wata gaskiya da wani dan uwa da za a yi, ba mu rakakkasa wannan muradin a zuciyarka. Muradin ka yi bari ka kai yau so kake kaga an dariya, kai yau so kake kaga an kunyata shi, ya zama maskhara, ya zama madhaka ala wazan maf'ala. Dan Allah ana ganewa ai mahalli ne na me, mahalli ne na makani, ismul makani ne. Ai ba muradin ka ba wai shi ɗin nan ya zama wani guri ne da za a ringa mai dariya, abin yi wa dariya, abin ainihin renawa, ba shine muradi ba. In wa nahu zalika, da makamancin wannan. Innal muhimma, me muhimmi, abin da yake muhimmi fin niqashati, a wannan tattaunawa da za a yi, huwa kasabul khasmi, so ake a ribato shi ko a ribato abokin rigima a cewa ya fahimci gaskiya. La kasabal mawqifi, ba so ake a ribaci matsayin ba dan kai ka ƙara fitowa, ƙimarka da darajarka ta ƙara fitowa, shi kuma ƙimarsa da darajarsa ta faɗi, ba shi ne muradi ba. Muradi abokin rigiman nan ya dawo a riba, ya fahimci abin da muke so ya fahimta da ake tattaunawa a kai. Alhadi ashara, malam ya ce sharaɗi na 11, ij'al lil khasmi dariqan litaraju'i, ka sanya wa abokin rigimarka, ka bashi wata dama da zai koma ya daina wannan jayayyar, ya daina kafewa akan wannan ainihin fahimta tasa da ya taho akai. Wa iza dhalla dhallatan, idan ya tuntube, la tahjiluhu, kar ka kunyata shi. Kana ganin ya tuntube, to kar ka kuma ƙara buɗe ƙofar da ainihin tuntuɓan nasa zai bayyana. Wala taquluha, kar ka faɗi kuskuren da yayi, kar ka faɗa maka kuskuren da yayi, bi dariqatin musi'atin, ta wata hanya mummuna da zaka nuna yayi kuskure, ka faɗi kalmomi munana a kansa, ka fitar, ka ce ka jima ka ji ina faɗar kaza, kaga ya faɗi kaza, kaga yayi kaza. Kar ka nuna kuskuren da yayi, zamiyar da yayi, ka bayyanar da ita, ka faɗe ta ta hanya mummuna. Wa inna ma nabbahu, za ka faɗakar da shi ne, zai faɗakar da shi ne biludufin, cikin tausasawa, wa ahsanil istima'i ilaihi, da kuma kyakkyawan saurarensa. Ka ƙara nuna kakkare na shi, an gane, ƙara nuna kyakkyawan sauraro gare shi. Fa inna husnal istima'i, domin kyakkyawan saurare, nisful wusuli ila natijati, shi kansa rabi ne zuwa samun nasara.
Shi kansa rabi ne na samun dacewa akan abin da ake so a samu. An gane? Amma kurin kamar yana shi saboda kana ganin yanayin kuskurai, yanayin kurakurai a maganganunsa, kawai ya zama ma baka ma sauraron sa, kai hankalinka yana wani waje saboda reni da shauransu. Shi kansa sai ka zuciyarsa ta kumbura. Abin da ake so a fahimta, shi ma ba zai gamsu da kai ba, shi ma ba zai baka kyakkyawan sauraro ba, tunda kai ma baka ba shi kyakkyawan sauraro ba. Da Allah ana ganewa. Asaniya shara, mala ya ce sharaɗi na 12, al-insafu lahu, yi ma adalci, ka rinka yi ma adalci yayin da kuke tattaunawa din. Faqad yaqulu al-mukhasimu haqqan, takan yi abokin rigimarka ya faɗi gaskiya, fa aqirra lahu bi zalika, ka tabbatar da gaskiyar. To shine adalci a maganganun da kuke yi. Takan yi ya faɗi gaskiya, amma ya kurin ka wannan san rai ne, son zuciya ne. In ya faɗi gaskiya ya ce, "Eh, abu kaza da ka faɗa na yadda gaskiya ne wannan, ni ma ina bayan ka a nan wajen." Wa aqirra lahu, ka tabbatar masa bi makanatihi wa manzilatihi, ka tabbatar masa da nan, eh, ya cancanta wannan magana da ya faɗa, yana da ilimi akan ta, yana da kima, yana da daraja, darajar da Allah ya bashi, ɗaukakar da Allah ya bashi a wannan ɓangare nasa na wannan ko ilimi ko wannan fahimta da ya fito da ita, jinjina masa malam. An gane kuma ka faɗi wanda ya kaida shine sharadi. Qala Malikun, Imamu Malik dai ya faɗa ya ce, dakhaltu ala Abi Ja'farin, na shiga wajen Abi Ja'farin bil ghadati, da safe. Abu Ja'far al-Mansur fa ake nufi, shine halifa ina jin na biyu, halifa biyu a daulatul Abbasiyya. Su suka kafa daular Abbasiyya, sai da suka yi shekara 400 zuwa 500 suna mulki, suna halifanci. Banu Umayya shekara 90 suka yi, amma halifancin Banu Umayya ya bi na Abbasiyya na shekara 400 nan malam. In ka bibi tarihi akwai dalilai da yawa, malamai sun yi muwazana, ana ganewa da kyau ko, na cewa da mulkin wani da mulkin wani wanne ya fi. Kamar yanzu a zo a rinka muwazana da mulkin Jonathan da mulkin Buhari wanne ya fi, a rinka aunawa. Masu analysis suna nan yanzu, masana tarihi in kaje duk sun yi wannan, duk sun gurbuce kuma. An gane me advantage din wani a mulkin sa, me disadvantage din wani, me wani, duk sun rubuce. An gane? Yanzu ka bibiya su ne in duniya duk za su iya gaya ma. Da Allah ana ganewa. To su ma an yi musu haka a mulkin su. Ya shiga ya ce ma Imamu Malik ne yake ba mu labari, ya ce na shiga wajen Abu Ja'far al-Mansur bilgadatin da safiya. Faƙala, sai Abu Ja'far al-Mansur ya ce, shine shugaban musulmai na duk duniya wannan lokacin, ya ba Abdullah, lakabin Imamu Malik kenan, ya baban Abdullah, da'lin nasu kutuban, ka sanya wa mutane wasu littattafai, wa qasid fiha awsad al-umuri, a littafin ka tattaro abin da shine mafi matsakaicin abin da za a ɗora al'umma a kai. Da abin da za ka rubuta a ciki, dama ya annabi yana cewa ka zaɓi abin da shine matsakaici ko, to kai ma ka nufi a littafin naka rubuta duk abin da ka san shine matsakaici, ba wanda ba za a karɓa ba, ba wanda kuma bai halatta ba. Ka ɗauko mana matsakaitan al'amura, wa majtama'a alaihi al'ummatu was sahaba, ka rubuce cikin littafinka abin da al'umma suka haɗa kai, abin da sahabbai suka haɗa kai. Dama shine wajibi a ɗora al'umma akai ko, shine wajibi ko yanzu abin da ake ɗora al'umma akai kenan. Ba ka ɗora al'umma akan abin da yake shazi ne, an gane ko, fatawa ce ta mutum ɗaya, al'umman musulmai gaba ɗaya ba su ɗauke ta ba. Jama'a, ba a ɗora al'umma akai. Fatawar da sahabbai suka tafi akai gaba ɗaya da tabi'ai, ita ake ɗora al'umma, ita musulunci kuma yadda da ita. To sai yake ummatar Imamu Malik da yin hakan, domin wala in baqitu, idan Allah ya wanzatar da ni, in na daɗe akan mulkin nan nawa, la aktubanna kutubaka, littattafanka Imamu Malik, wala zan sa a rubuce su, bima zahabi, da ruwan zinare za a rubuce mun su, fa ahmilun nasa alaiha, kuma sai na takura mutane su kadai, littattafanka kadai za a ringa karantawa, saboda Allah ya san ya baka ilimi. A wannan lokacin baka masa ilimi, Imamu Malik baka masa, babban malami ne na duk duniya da ya shuhura ya share kowa. To shine a lokacin Abu Ja'far al-Mansur yake wannan nasiha, yake wannan gargaɗi da ya littattafai, amma fa ga yadda zai tsara littattafan. Yace in Allah ya bani tsawon rai, littattafanka da ainihin wato madarar gwal, ruwan gwal, da shi zan sa a rubuce, kuma sai na sa duk garin nan, tunda duk state state zai aika littattafan, an gane, shugabannin garin shi za a rinka koyarwa, akan sa za a dora al'umma. Eh, kamar ya zama constitution malam, a kansa duk duniya sai na fa'amilun nasa, yana takura mutane alaihi a kansa. Bari ku ji bawan Allah na gari.
Fa qultu lahu, sai na ce da shi, ya amiral mu'minina, ya shugaban mu'minai, kaji ba shine amiral mu'minina a lokacin na duk duniya, la tafa'al, kada kai haka. Kaji mala, bayan Allah masu tsoron Allah, damar da yanzu waɗansu suke ta nema kenan, ko ba haka ba ne? Wallahi damar da suke ta nema kenan, a kakaba al'umma kan wani ra'ayi da duk duniya ke za ci gaba da yi. An gane? Kaga a lokacin nan da aka zo zamanin Ma'munu, Ma'amun, kaga haka waɗanda suke gindinsa, irin miyagun malaman da suke gindinsa, Allah ya kaddara mar bai samu malamai na Garba, ya samu mu'tazilawa, ya samu kadarawa. An gane? Su suka zauna a gindinsa, su suka takura al'umma sai an kadariyanci a wannan lokacin. Aka takura wasu Imamu Ahmad, sai da Imamu Ahmad ya shekara 9 a kurkuku. Daman duk fasika malamai suke, an gane, su takura maka gane yake babban malami ne Ahlus sunna wal jama'a, kin yadda yayi malam, na fata an gane, kin yadda yayi. Amma an yi haka a zamanin Ma'amunu, duk malamai Ahlus sunna aka kiran kira su, sai sun zo sai an dora jama'a akan aqidan mu'tazilanci, saboda me? Shugaba ya karɓe ta. An gane, shugaba ya karɓi wannan aqida, dan haka sai suka kuma takura mar su Abu Du'ad. An gane, su ne suke fada. Sai aka ce duk aqidan nan ta khalqul qur'ani, an gane ko, ta me, ta al-islahu wal aslahu, ga sunan dai aqidin mutazilanci su aka dora al'umma akai, in baka ba a daure ka ko a kashe ka ma. Sai Imamu Ahmad gani akai ba za su yanku ba, ba za su kasu ba, saboda suna da al'umma masu yawa da za yi bore. Sai aka cusa shi a kurkuku shekararsa 9. A fito da shi, an gane, da an zo za a yi musu, sai ce ni fa bana musu ba aya ba hadisi. Shine ka'ida ne ko mala? An gane, in sun ce kaza kaza, sai ce ku kawo min aya, ku kawo min hadisi, sai zama babu. Shi kuma akwai Qur'ani a kansa, akwai hadisan Annabi sama da miliyoyi a kansa. Ƙarshe sai zagi, sai duka, sai jibga, a mai da shi kurkuku. Shi kenan ga aka yi ta yi da Allah ana ganewa. Ji bawan Allah mai tsoron Allah ya ce, a kada kai haka, la tafa'al, domin fa innan nasa qad sabaqat lahum aqawilu. Ba ni kadai ba ne babban malami, akwai malaman da suka gabace ni, eh na zo a bayan su ma malamai sun tattauna mas'aloli na addini, sun yi maganganu masu yawan gaske. Wa sami'u ahadisa da dama, sabban Annabi da tabi'ai sun ji hadisan Annabi. Ni kadai ne nake tabi'i tabi'i na ma, shi ba tabi'i tabi'i ne ba tabi'i ba Imamu Malik. A zamanin sa ma akwai Allah da nake ga muku bin Sa'idin. A zamanin sa akwai Ishaq ko Ibn Ishaq da muke banan nan, Ibn Rahawayhi ɗin nan fa. Ga su Imamu Ahmad fa da suka biyo bayan sa, sai Imamu Shafi'i fa, sai Abu Hanifa yana sama da shi. Abu Hanifa wansa ne, yana sama da Imamu Malik, shi yana can Iraki ne. Ina fata an gane ko. Duk waɗannan malaman yanzu shikenan a lokacin kuma shi Abu shi ne fa duk duniyar musulmai shine shugaba, sai a ce magana ta kaɗai za a ɗora al'umma a kai. An zo da sarrai mala. An gane, su ma sun yi maganganu kuma sun fi ni fahimta a ɓangarorin, kamar yadda ni ma na fi su fahimta a wasu ɓangarorin. Ai haka ne da Allah ana ganewa. Sun tattauna, sun ji hadisan da ban ji ba. Da an ɗora mutane akan Muwaɗɗa Malik kawai, da hadisai saboda miliyoyi yanzu da ba mu san su ba. Da yanzu duk duniya sai a ce ba su ba yadda da wani littafi ba ya Muwaɗɗa. To Muwaɗɗa kuma malam hadisai nawa ne a ciki? Dalilan ne kaɗan ne in ka auna su daga cikin in ka tawo su ina Imam Shafi'i ya yi Kitabul Ummu ko Imam Ahmad ya yi Musnad na Imam Ahmad, akwai hadisai da dama a cikin wanda babu su a Muwaɗɗa. Imam Bukhari akwai hadisai da dama duk a bayansa bai zo, ko ba haka ba ne ko? Imam Muslim, Abu Dauda, Tirmidhi, Nasa'i, ya ce sun fantsama sun ji hadisai a wajen sahabbai, dan sabon Annabi yawatawa suka yi dan su yaɗa ilimi, ba zama guri guda suka yi ba. To shi kuma ba inda ya je, yana Madina, hadisan da ya je na Madina ne kawai. Na fata an gane. Imam Shafi'i shine da ya zo ya fara ba da ƙofa, amma da hadisan garin ku kaɗai zaka ji, ba ka fita. Shi kuma shine ya zo ya ce duk inda kuka je wa hadisi daga wani sahabi ku zo ku gaya mu. Shine aka fara sakin ƙofa. Dan Allah ana ganewa malam da ya dora mutane akan wannan, malam da an samu matsala. Yace warawau ruwayatin, sun rawaito ruwayoyi masu yawan gaske. Wa akhadha kullu qaumin, kowane mutane sun yi riko bima sabaqa ilaihim, malamin fa da ya riga ya zuwa gare su, ya je ya koya musu karatu, ko ba haka ba ne ko? Wa amilu bihi, sun yi aiki da wannan fahimta. Yanzu sai ka ce sai tawa za a ɗauka ni kadai, wanda kuma yanzu suna da hadisai da dama wanda ni ban gansu ba ma. Malam da yanzu an shiga cikin rikici fa, ko ba haka ba ne ko? Wadanu lahu min iktilafi ashabi rasulillahi, sun yi biyayya ga Allah, suna addini da wannan abin na saɓani da aka samu na sabon Annabi da dama da yawa, wa gairihim, da wanda suka biyo bayan su tabi'ina. Ni ba tabi'i tabi'ina ne ba, Wa inna raddahum, kaga juyar da mutane, amma ataqaduhu, akan abin da suka kudirce, shadidun, abu ne mai wahala, sai an yi a hankula, kuma ya kazo musu da hujja ga karfa. To yanzu ni akwai maganganu da dama da Imam Malik yayi wanda bai riski hadisai ba, ijtihadin sa ne. To kuma ga wani hadisi ya zo yanzu aka zo a ga musu, an zo an dora mutane an ce lalle ba za ku wani littafi ba mu wadda. Shikenan in wani hadisi ya zo musu ce mu ga abin da sarakuna suka ce mana. Ka san shugaba abin da ya dora al'umma akai shi fa talakawa suke yi har yau har gobe. Yasa za ga addinin shugaba addinin talakawa. An gane, duk gari in ka je addinin shugaba shine addinin talakawa, ya fi ƙarfi, ya fi rinjaye a garin nan. Da Allah ana ganewa. To kuma kaga in ka ce za ka ture su da kan wannan abin, alhali kuma yanzu hadisai ne, shadidin wahala za a sha da tsanani. Fada'in nasa, ka bar mutane, wa ma hum alaihi, ya fi alheri ka bar mutane akan abin da suke kai. Wa ma khatara ahlu kulli baladin li anfusihim, dan a lokacin shine tsarin da ake, dan daga bayan aka ce duk aka ruguza su Imamu Ahmad, su Imamu ainihin Shafi'i, su suka ruguza wannan abu. Da hadisin garin ku shi kadai, malamin garin ku shi kadai akan sa kake. Amma kaga sai Imamu Ahmad su suka ce ba zai yiwu ba a ce hadisin garin ku, malaman garin ku su suka yawata. Sai Imamu Ahmad suka zagaye duk duniya, duk inda malamin hadisi yake ba inda bai je ba. Imamu Shafi'i ba inda bai zagaya ba. Ishaq ibn Rahawayhi, Yahya ibn Mu'in suka zagaye, ka kakkarbo hadisan nan. Gashi ko alheri mai yawa mala, ina ba ta an gane, wanda ko da an takaita akan wancan din malam da wahala za a sha. Shine malam ya ce wa haza min insafihi, wannan adalci ne na Imamu Malik. Inda an samu kamar da na ga muku irin yanzu, wallahi alazim malam, a gida ta zai a garin nan in na samu shiga cikin fada, ko ba haka ba ne, ka samu shiga wajen sarki, sai ka ce ai malam yadda ya fahimta ka cusa mar, to haka za ka ta ƙoƙari a bankara a bankara sai an takura al'umma a gari. Kaga ba kana ba ne, ba dai ba ne malam. A ƙyale mutane kan abin da suke kai, a hankula su fahimta. An gane ku, karce lallai sai fahimtar ka sai ra'ayinka lallai shi za ka ɗora al'umma a kai, ko wanda kuma wani sa'in ma ba daidai ba ne, ko to ko daidan ne, in dai da ihtilafi, in dai da saɓani akan wannan abin, to kar ka ɗora mutane a kai. Ina fata an gane, in dai da saɓani, abin da ake ɗora mutane akai abin da aka ittifaki. Ku kiyaye, kamar yadda Shehu Usman Dan Fodiyo ya yi wani littafi shi ma, ina fata an gane, na manta sunan littafin, wasu ka'idodi guda 10 ya kawo. Daga cikin ka'idodin, na manta sunan littafin, yana cewa abin da ake ɗora al'umma a kai na dole shine majtama alaihi sahaba, abin da sahabbai suka haɗa kai. Amma da abin da sahabbai su a junansu ma sun yi saɓani, wancan ya faita akan wancan ya fai, to kai ma mafi karanci ka ce jama'a duk wanda kaga dama ka ɗauka, tunda ya inganta zuwa sahabbai. Dan Allah ana ganewa da kyau ko? Sai ka ba su dama. Shine abin da Imam Malik yake nufi a nan wajen, amma ba ana nufin abin da an haɗa a kansa ba a ce kuma wai duk wanda ya ga dama ya ɗau wannan, wannan ya ga dama, ba a yi. In dai sahabbai sun haɗa kan wannan abin, shi ake ɗora al'umma a kai na dole, amma ban da fahimta. Ina fata an gane, banda sabanin fahimta ba a ɗora al'umma a kai. Ya kula Abu Muhammad bin Hazamin, Ibn Hazm babban malami ne ma, ɗan sarakuna mai kuɗi, sai isa nan da nan ya samu karatu. Ana samun karatu kana da kuɗi, gaggawa na gaggawa karatun, amma in talaka ne kai za ka daɗe, sai dai karatun ya fi ƙwari. Shine kawai bambanci. Idan Allah ana ganewa. Amma idan kana da kuɗi kuma yanzu yanzu nan sai ka tsallake kowa, sai ka kabu kowa, shi kuɗi ne da shi. An gane, sannan ga sarauta. To don haka nan da nan ya sami ilimi, da kuma wannan ya sabbaba mara rashin samun nutsuwa. An gane, da challenge ɗin al'umma da dama da aka samu dangane da shi. An gane, amma mutum ne shi ma hurri. An gane, wanda ya tafi akan sunnar Annabi, sai dai an samu kurakurai, an gane, da tasgaro. Kuma kai da muku wannan garaje ne, ga sarauta, ga ƙuruciya, ga menene, ga menene, da yakan haifar da irin waɗannan abubuwa. Sai ka ga mutum yana da ɗan zafi, yana da garaje, yana da shauransu. Allah ya datar da mu. Abu Muhammad bin Hazm yana cewa nazartu rajulan min ashabina, mun taɓa munazara, shine tattaunawa akan gano gaskiya. An gane, na taɓa munazara, tattaunawa da wani mutum daga cikin abokan karatunmu. Fa'alautuhu, sai na samu nasara a kansa. Libuku'in, saboda wata gargara, kana fi lisanihi, saboda wani aibi, ba shi da magana. An gane, baya iya magana sosai, na fi shi iya magana. Gashi nan ya ce ai aibin, an gane, la'aibin fi lisanihi, saboda aibi da yake harshensa. Libuku'in fi me kana fi lisanihi, akwai gargara, An gane, akwai wani aibi da yake harshensa. To kaga mutum baya iya bayani sosai, an gane, maganarsa ba ta iya fita sosai, wani sa'in ba shi da fasaha, ba shi da iya magana, sai ka kai fitin ɗinsa kai in Allah ya hore ma iya magana. Kamar in ina, kamar in ina. Yace fa zahartu alaihi, sai na samu nasara a kansa fin niƙashin, a wannan tattaunawar. Wan faddal majalisu, malam, aka watse. An gane, jama'ar da suke wajen daman an taru irin dan za a tattauna, ai taruwa ake ko mutanen wajen suka aka tashi ala anni ana zahiru, an tafi akan ni ne nasara sai a kansa. Falamma ataitu manzili, kaji fa inji Imamu Ibn Hazm, ya ce lokacin da naje gidana, haka fi nafsi shay'un, malam, sai na dan ji wani abu ya so raina, kai ni ne ko da gaskiyan nan? Faraja'atu ila al-kutubi, sai na koma littattafai na ɗebo, na rinka bincike in gano ni ne da gaskiya ko shi ne da gaskiya. Fa wajadtu burhanan, sai na samu hujja sahihan gangariya, sahihiyar hujja malam, yubayyinu, tana bayyana mun budula na qauli, bacin magana ta ba daidai ne ba abin da na faɗa. Wasu hata qauli khasami, tana bayyana mun ingancin maganar abokin rigimata. Dan Allah kuna jin adalci ko? Wa kana mai ahadu ashabina, to a sanda wanda yake tare da ni da muka koma gida, akwai wani ɗaya daga cikin abokan karatunmu wanda da shi ya halarci majalisin nan. Mimman shahidul majalisa, yana daga cikin wanda ya halarci majalisin nan da muka je. Fa'allamtu ala al-makani min al-kitabi, fa'allamtu min al-alama, sai na ja layi, sai ne alama inda na gano na hadisan nan, na maganganun nan, na hujjojin nan, sai ne musu alama. Faƙala, sai wannan bawan Allah yake, ma turidi, me kake nufi ya babban malami? Qultu, sai na ce, hammilil kitaba, ɗau littafin nan, wa arriduhu ala fulanin, ka kaiwa wane inda ne alaman nan. Ya ɗauko ko takaddu haka, aga duk alama ce ai. Ya ɗauko takaddu kamar yanzu ɗauko takaddun nan na ɗora nan, an gane yadda za a gane. Tafi da littafin nan, ka je ka kaiwa wane, wa i'lamihi bi annahu al-muhiqqu, ka sanar da shi shi yake kan gaskiya, wa ana al-mubtilu, ba ni ba daidai nake ba, ba daidai ne ba, ni ai ba a daidai nake ba malam, ba ni da gaskiya, shi yake da gaskiya. Ka gane ko? Wa anni, ka gaya ma cewa ni raji'un ila qawlihi, na koma fatawarsa, ya fi da gaskiya. Malam, ka ji fadan Allah. Faqala, sai ya ce, wa tasamahu nafsuka bi hadha, yanzu zuciyarka ta ji ta ma daɗi, ta yarda da haka. Kai malam, sai masu tsoron Allah. Na rantse da Allah, ya masu tsoron Allah su ne masu yin wannan. Wallahi al'azim, an baka da tsoron Allah shiru zai kawai, sai wata munasabar in ta zo in ya ka dan gyara, amma wallahi ba zai ba, ya dawo ba ya yi. Albani ya yi rigima da irin waɗannan mutanen. Malamai ne ahalin sunna ma a Madina, a Maka, suna takama da sunnar Annabi, amma haka wannan bakin cikin da hasada ya rinka bujuro waɗannan malaman. Dan me Albani ba Balarabe ba, mutumin Albaniya ya fi su iya hadisi? An gane? Dan me idan Albani ya je ya koyar da, an gane, ilimin hadisi, in ya fito a Madina ba, lokacin da aka ɗauke shi laccara a Madina, idan ya je ya fito kuma daga laccaran nan fa, ɗalibai daban-daban na kowane ɓangare zuwa suke, ya zo ya zauna a farfajiyar makaranta, ya sami inuwa ya zauna. Malam, sai ga inda ka san ainihin hall na karatu, sai a ƙara cika daga kowane ɓangare, an zo ɗaukar hadisi. Wai bakin ciki, ya bakin ciki ya ringa damun su. Kaga hasada ce. Saboda haka Albanin ya faɗi gaskiya ma sai a murɗe ta, sai a ce ba gaskiya ba ce, wai dan a durƙusar da shi, wai dan a ainihin nuna shi ba mai daraja ba ne, shi ba mai kima ba ne. Kaga san rai ne. Hadisi ya tabbata, ya inganta, gashi nan a Sahihul Buhari, gashi nan a Sahihul Muslim, amma da gurin kakalo waɗansu ƙarya da ƙarere ya bai inganta ba. Akan me? Dan Allah, wannan san rai ne, son zuciya ne. Allah ya tsare mu, Allah ya kiyaye mu. Yanzu zuciyarka ta ma daɗi, ta yi afuwa, ta yarda da hakan, in ji ɗalibin can ko abokin karatun can ko yake ga Ibn Hazm ko. Fa qultu lahu, in ji Ibn Hazm ya ce, sai na ce da shi, na'am, ƙwarai kuwa, ƙwarai ma kuwa, walau amkana ni zalika fi waqati, da na gano haka a can wancan lokacin da muka zauna, haza lokacin da muka zauna, ma akhartuhu ila al-gadi, wallahi ba zan jirkinta shi zuwa gobe ba. Ba da muka tashi ba ne na koma gida ne bincike, wallahi da a wajen na gano ba daidai ne ba, an gane, na gano shi ya fi ni gaskiya, ya ce wallahi ba zan yi jinke ba, duk duniya, duk jama'ar da suke wajen zan faɗa. Tsoron Allah ne. Allah ka ba mu, Allah ka ba mu. Wa inna ma azharu taraju al'ana, ya ce yanzu ne damar ta samu, shi yasa sai yanzu nake bayyanar da taraju'ina, na sauka da kan waccan fatawa tawa da nake kanta ta kuskure ce.
Na yarda yanzu na koma kan fatawarsa. Jama'a, kun ji malamai masu tsoron Allah. Anan dai za mu iya tsayawa, sai idan Allah ya kaddara mana sati mai zuwa, domin suna da yawa sharaɗan. An gane, sati mai zuwa sai mu ƙara ɗorawa. Allah ka ba mu ikon kiyayewa, Allah ka ba mu ikon lazamtuwa a kai. Malam Adamu, Allah ya sanya alkhairi. Ga Malam Adamu abokin karatunmu zai aurar da kanwarsa wannan juma'a ne ko? Ga hinan Saturday ne, ranar wato Asabar kenan mai zuwa ko, 20 ga watan Nuwamba, lokaci 11 daidai. Inda za a yi shine Sharaɗa, masallacin juma'a nan namu na Sharaɗa. Eh, to kaji, masallacin juma'a nan namu na Sharaɗa, a nan za a ɗaura auren. Allah madaukin sarki ya sanya alheri. Yana gayyata mu, abokin karatunmu ne gashi Alhaji Adamu. Allah madaukin sarki ya sanya alkhairi. Eh, a wannan mata isa a to kuma ayo ta kace wannan, to har da wani babba da wani ƙarami a ciki. Kaji ko, kaji irin abubuwan. To Allah ya samu dace. Yanzu da za a markaɗe wannan kuɗin, malam, in sha ba za a siya ba. Allah da waɗansu abubuwa da za a siya. Ka ganta yanzu, yanzu ka gani alama nake ita, kuma wani jikon sai in ta rubutu a jikinta. An gane ni dama dama kenan, ba na wulaƙanta ta. Ka ganta, ka ga yanzu inda suke gasuwa a nan, sai in alama da ita. To in na samu ta in nukuda, sai in rubuce ta a jiki, dan da zan kiyaye ta haka, in fito da ita daga cikin karatun dan in haddace ta. To irin haka nake yi. An gane? Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya taimake mu, eh, Allah ya jibanci lamarin mu. Allah madaukakin sarki ya ba mu ikon fahimta addinin Allah, ya kuma ba mu ikon ɗaukar duk abin da muka ji na umarnin Allah da umarnin annabin Allah. Allah ka gafarta mana, Allah ka yarda da mu, Allah ka gafarta mana, Allah ka yarda da mu. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammadin كما صليت وباركت على إبراهيم وآل إبراهيم إنك حميد مجيد. سبحان الله وبحمده، سبحانك اللهم وبحمدك، نشهد أن لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب إليك. Kar ka manta wannan Asabar din, Allah da kar ku manta, za mu fara adabin zufafi a masallacin mu na Juma'a. An gane, daga magariba zuwa isha'i. Kar ku manta insha Allah wannan Asabar din. Su ma 'yan can din akwai ya sa Malam Nafi'i ya rubuce mun sunayen akalla wajen mutum 25. An gane, shi ma na bashi don waɗanda da su muke karatun nan a can, na ce je rarraba musu wannan littafi. Ana gane da kyau ko? To kuma shauran Allah ya rubuta, na ware wasu ma an ba mata, wanda kuma duk Allah ya sa ina da rabo, in an je kuma a wajen zai samu. Ana kiyaye da kyau ko? Allah madaukakin sarki ya datar da mu, Allah ya jibinci lamarin mu, Allah ka sa mana ikhlasi. Ay subhanallahi wa bihamdihi, subhanakallahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk.